Lokacin da yake tsananin son rayuwa. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ga tambayoyi da zan yi masu waɗannan 'yan tawayen. Ba su a ce musu 'yan tawaye, kuma sunansu kenan. Don shine adalci. Tambayoyin da zan yi, na ɗaya, lokacin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi tafiya, wane ne ya zo Sultan Bello ya karanta Aqidatul Sahiha? Waye ne? In za mu yi wa kanmu adalci, Sheikh Ismail Idris ne. Babu wani malami a ƙasar nan da ya isa ya ɗaga kai yayi, babu. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta Aqidatu Sahiha ne ya ajiye saboda 'yan bayan sun zo su karanta su ga abin da ke ciki, su gane illa da sharri na ɗariƙu. Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da ya zo ya ɗauka shi da kansa yana faɗa ce da na zo sai na watsa, sai Kaduna ta rikice, wannan su yi gabar, wannan su yi yamma, wayyo Allah kaza kaza. Ɗaya. Na biyu, me yasa aka yi taron kafa Izala a Jos? Kai wannan yaro dan Gombe, lokacin da aka kafa Izala kana ɗan ƙarami. To amma me yasa aka kafa Izala a Jos? Saboda a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya a Jos yake. Na biyu, wannan tambayar na neman ansa a wajen ku. Na uku, waye da waye Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya turo lokacin da za suka wakilce shi lokacin da za a kafa Izala? Ba turo waye aka wakilce shi ba? Ya turo a Sheikh Lawal Abubakar da a Sheikh Ibrahim Arab, Allah ya gafarta musu gaba ɗayansu. Su suka wakilci malam. Wanda ya raɗa mata suna a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wancan muhadara na gaya muku. Duk aka taru da malamai, sai ya ce wannan ya kawo suna ne ya kawo suna. Sheikh Ismail ya ce mu ce Jama'atu Izalatul Biɗa kawai. Da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya tashi turo a Sheikh Lawal Ibrahim Arab, sai ya ce to ku ƙarasa musu da wai Iqamatus Sunna. Wannan kun ji yadda aka yi, musamman yara matasa a Jos ɗin nan 1978. To wa ya raɗa ma ƙungiyar suna? Sheikh Ismail Idris. Sannan idan Alhaji Habibu Makama Gado da Masu ya dawo daga Lagos wajen fafutukan neman rijista, gunwa yake zuwa ya report, ya ba report? Sheikh Ismail Idris. 1985 kenan da aka samu. In zai tafi zai kira malam a wayan ƙasa, lokacin ba salula irin wannan sai ta ƙasa, tarho landline ko? Zai kira malam ya hau jirgi domin ɗan sarauta ne kuma mai abun hannu ne, shine Makama Gado da Masun Kano, Alhaji Habibu Makama Gado da Masu, shine maka Allah ya ji kansa ya kai haske kabarinsa, Allah ya raya zuriyarsa. Idan ya tafi gunwa yake zuwa ya report? Gun Sheikh Ismail Idris. In izala biyu ce ko uku ne, kamar yadda wani shata ke cewa ga wani ilimin bai da hankali, an ce mishi dakto ya ansa. To an ce mishi dakto ya ansa amma bai da hankali, hasada ya kashe shi da ruɗu. Ina rantse muku da Allah, Alƙur'ani ne a gabana gashi. Wallahi tallahi cikin manyan izala na gaba-gaba wanda suke da su aka kafa ƙungiyar izala, na yi tafsiri Bariya 2020 nawa kenan? 23. Eh ko? 24 ne aka yi ko 25 wannan? 2024. 2024 don 25 ina Yobe State. Ya ce mun lokacin da shi wannan doctor ɗan Jalingon ya dawo, ya ce wallahi da ya dawo sai ya ce musu, ah, har yanzu wannan ƙungiyancin yana nan? Da ya zauna a cikin garin Jalingo sai ga ai ahlus sunna suna da yawa, shi kuma ba zai iya yin ɗariƙa ba, amma dai akwai aƙidar shi'a a zuciyarsa. Kun san sai yasa ya ce iyayen annabi ‘yan wuta ne, subhanallah. Kuma ya zo ya yi rubutu ya ce idan ‘yan shi'a suka zagi na Aisha, kai ka zagi Sayyidina Aliyu.
Ko bai faɗa haka ba? Ya ce da ya dawo malamin yana gaya min wannan, malaminsa ne, su ne na farko farkon kafa ƙungiya, yana nan da ransa. Ni da shi yake gaya min wallahi al'azim. Ya ce lokacin da ya dawo daga jami'ar Madina sukan ƙungiya yake yi. Da ya ga ba yadda zai yi ne sai da ƙungiyar Izala ya shiga cikin 'yan tawaye. To amma wai har shi ne yake cewa wai Izala biyu ce. To in Izala biyu ce ko uku ne, wa ya kafa na farkon, wa ya kafa na biyu? Muna jiran ansa. Ku kawo mana ansa. Na farkon da ya 1978 Sheikh Ismail Idris ka ce wai 1991 aka yi lokacin da suka tube malam, su suka tube shi, wanda suka tube malam sunan su 'yan tawaye. Ko ba sunan su kenan ba? Za mu zo da hujjoji, mu ba da ka muke magana mu ba. Insha Allah. Sannan kuma bayan wannan wasu na cewa ai malam ne ya kafa, ai ba malam ba ne ya kafa. Waye aka yi ta kamawa ana ta daurewa a cikin Izala saboda wa'azin Izala? Sheikh Ismail Idris ne. Kai ne ba taba daure ka ba, dan lokacin da aka ba ƙungiyar Izala kana cikin ciyawarka. Kuma shekarunka bai daɗe a duniya ba. Sannan magana rijista da wannan yaro dan Gombe yake yi, bari ku je da aka yi rijistan ƙungiya. Na gaya muku wancan karan. Lokacin da Sheikh Ismail suke fama su biyu ne, a Sheikh Ismail bin Zakariya, Alhaji Abiyu Makama Gado da masu su biyu ne suka yi ta fafutukan samun rijista. Da aka zo za a mata rijista, sai aka ce to abin da ake ciki yanzu za a yi mai Izala rijista. A Sheikh Ismail Idris, Alhaji Habibu Makama Gado da masu Kano, Allah ya gafarta musu, ya ce malam abu ya tabbata, sun ce ka ba da sunayen mutane biyar za a yi rijista. Da aka mata rijista dukkansu babu. Malam shi ya zauna shi da Alhaji Habibu Makama Gado da masu, ya ce to sunan farko wanda za mu sa sunan ɗan agaji jami'in tsaron ƙungiya, shine aka sa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Shi da sunansa na farko wanda aka fara sawa, don shi ne jami'an tsaro 'yan agaji. Malam ya ce to mu ɗauko dattijo mu sa a cikin dattawa. Ai shi Makama ya kawo sunan ɗayan, ya ce bayi da kirki, ya ce bayi da kirki, bai da addini, cire sunansa. Sai malam ya ce bari mu ɗauko Alhaji Bala Japan daga Benue, Allah ya ji kansa ya rasu, dattijin mutumin kirki. Malam ya ce sashi sunansa yana cikin rijista biyu. Sai malam ya ce na uku bari mu ɗauko daga cikin yara matasa masu ƙoƙarin wa'azi, shine mu ɗauko Malam Yakubu, Alhaji Malam Yakubu Musa Kafancan sunansa. Ya zauna a nan Jos layin Zana, ai layin Inuwa Kano, daga nan ya koma Kafancan, daga nan kuma ya koma Katsina, yana nan da ransa. Ana kiran Sautu Sunna, kuma Sautu Sunna nan Sheikh Ismail shi ya sa masa suna. Yace a sa sunansa shine na uku. Yace saboda yana da cikin yara matasa masu wa'azi da ƙarfi. Malam ya ce na huɗu ku sa ɗana Alaran mana Dr. Alhassan Sa'id Adam, Allah ya ji kansa, Allah kai suke kabarinsa. Malam ya ce ku sa shi. An ce wata ruwaya da yana gaya mana shi ya ɗauka da hannunsa ya rubuta sunan shi. Sai malam ya ce to kar mu bayar a nan, mu aika wani waje. Sai ce mu ɗauko dattijan nan yana da kirki, duk sati haka zai tattaho ya zo gun malam ya gaishe shi. Shine Malam Hudu Cikaji Zaria. Malam ya ce sa sunansa. Kun ji sunayen mutane biyar a cikin rijista, su ne aka sa sunansu aka yi rijista da sunan ƙungiya. Wayannan su ne mutum biyar. Ku rinka bin tarihi, ka san tarihi bai yafiya. To waɗannan su ne yadda aka yi. To saboda haka idan lokacin da aka zo za a kafa ƙungiyar Izala, in sake koma baya kaɗan, sai shugaban sojoji na limamai, ɓangaren limamai, colonel ne a wancan lokacin, Colonel Alhassan, Allah ji kansa, Ya ba malam haɗin kai 100%. Ya kira shi, ya ce Malam Ismail, malam ya ce na'am. Ya ce kai soja ne mai uniform, kuma ba na jin daɗi in na zo. Ya ce ranar ina gida soji zo su ce an kama ka an tafi da kai, da ƙyar na samo ka. Daga malam ya zo yanzu yana zaune kawai sai zo su ɗauke shi a kulle shi, a kai shi gadurun nan a tsare shi, a kai shi nan. To shi lokacin babba ne, sai je ya fito da shi. To ƙarshe dai har suna barazana wa rayuwarsa. Sai ce to zaka kafa ƙungiyar nan, na yarda, duk abin da ya kamata na baka na haɗin kai zan baka, amma na baka shawara ka cire sunanka saboda kai jami'in tsaro ne. Kuma kafa wannan ƙungiya kuma ga 'yan ɗariƙu sun maka ca akan ƙungiyar, ya ce za ka samu matsala da gwamnatin tarayya. Sai malam ya nemi shawaran, sai ya ce to ranka daɗe saya za mu yi? Ya ce ka je ka kira su. Shine aka kira su Fadilatu Sheikh Khalifan malam na yanzu, a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, a Sheikh Alhassan Sa'id Adam, a Sheikh Malam Tanimu Aliyu, akwai Alhaji Isu a Kori Kura Angorogo. Shine ya tashi da kuɗinsa, ni da shi muke wannan hiran, Allah gafarta masa, ko Malam Tanimu na hira da shi, da sakatare na wancan lokaci ya aga yana nan da ransa, Allah Idi bai burkunu yana nan da ransa. Ya ce ka ce musu waɗannan ɗaliban naka su rubuto maka takardan gayyata, suna gayyatanka wajen kafa ƙungiyar Izala. Ya ce to ni zan sa stamp in ce an gayyate ka je. Ya ce amma in aka ga sunanka kai ne ka kafa founder, ya ce la za ka yi rikici da gwamnatin tarayya, ai sojoji, za ka samu matsala da sojoji, tunda a cikin sojojin a lokacin akwai 'yan ɗariƙu da yawa, tunda sunan ba a fahimce shi ba. To wannan kun ji shine sanadin da malam ya kira su ya ce ku rubuta, suka rubuta, suka kawo mishi, ya kai masa, aka sa stamp, shine ya je ya kafa ƙungiyar Izala. To an kafa ƙungiyar Izala, Allah ya sa an kafa ta tun 1978, tana tafiya tana tafiya, Allah ya mata albarka. To shaidan mugu ne da miyagun 'yan siyasa, akwai shaidanun aljanu da mutane. Yahudu da Nasara da sauran kafirai sun sa Izala a gaba saboda Sheikh Ismail ya kafa ta dan Allah, Allah ya sanya mata albarka, tana karantar da musulmi sunna, ana son juna, kamar mutum zai iya ɗaukan inda yana da hantarsa zai iya ɗauka ya ba ɗan uwansa ɗan Izala. Haka muke tafiya. Kwatsam sai suka zo suka yi mitin, sun yi mitin nan a Hadeja cewa a cire malam. Abinda kalman kenan, a cire shi. Shi da shugaba na farko, ba a kuma cire shugaba. Wannan littafi kun gan shi? Kun gan shi jama'a? Sunan shi Sharhu Aqidat Dahawiyya. Wani farfesa malamin jami'ar Madina ya bani, mun yi magana da shi, na je a aikin hajji, wani abu ya haɗa mu da su haka a wani ofis ɗinsu na shiga, muna maganganu haka, da ya ji yanayin yadda nake ɗan daddafawa haka wajen larabci, sai ce min ni liman ne a Najeriya? Na ce eh. Sai ce ina wa'azi ne? Na ce eh. Sai tura wani malami ya ce ɗauko masa wannan littafi, a can ƙasa aka ɗauko, sai ce to riƙe wannan zai mu amfani. Wannan littafi wanda ya rubuta wannan shine Ta'lif Fadilatu Sheikh Abdurrahman bin Nasir Al-Barrak. Idad kuma wanda ya shine Abdurrahman bin Salih. In ka duba wannan littafi shafi na 408, bari ku ji abin da ya faru. Gabar da ke tsakaninmu mu izalar Jos da 'yan tawayen izala masu kiran kansu ko izalar Kaduna ko kuma izalan Abuja, mu kanmu adalci. Zan karanta wannan kaji. Wallahi yadda suke ƙinmu yanzu 'yan ɗari kuma ba sa ƙinmu. Bari ga maka. Wallahi ba sa ƙinmu. Kuma ga hujja zan karanta maka yanzu. Yadda suke ƙinmu 'yan ɗariƙu ba sa ƙinmu. Me yasa? Ga hujjoji zan karanta maka yanzu. Allah ya saka wa malaman da suka kira kansu salafiya, 'yan salaf da alkhairi. Dole in mutum ya aikin alkhairi kai bi shi.
Duk wani malami da yake da'awan salafiya, da wanda suka rasu da na yanzu, duk ɗaliban izala ne. Amma suna da ginin girman izalar. Su ba za su fito su zagi shugabannin izala wanda suka kafa ta da na yanzu ba. Sai su ga su bari su yi zaman kansu. Kuma suna da miliyoyin mabiya a bayansu, kowanne yana da mabiyansa. Me yasa? Saboda hujjar da zan karanta maka a nan yanzu. Bari in karanta sai in yi bayani. In ka